Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga Maryam da kanin labarai.
To, sakatare janar ɗan ƙungiyar ƙasashen Larabawa ya yi watsi da duk wani ƙuduri na tada Falasɗinawa daga zirin Gaza. A yau Laraba jami'an Ukraine sun faɗi cewa sojojin Rasha sun ƙaddamar da hare-hare a cikin dare da suka hada da makamai masu linzami da jiragen sama marasa matuƙi fiye da 120. Ƙasashe 27 na ƙungiyar EU da Canada sun ƙudiri aniyar yin adawa da matakin shugaban Amurka Donald Trump na sanya harajin kashi 25 cikin 100 akan karahuna da dalma da ake shigowa da su Amurka.
Kanin labaran duniyar kenan. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa gwamnatin mulkin sojan jamhuriyar Nijar ta kira wani babban taro na ƙasa. To ko me wasu 'yan ƙasar ke cewa?
Kamata a mutunta 'yan ƙasar Nijar, a masa adalci, kuma a yi abu a tsakani da Allah, kuma a maida buƙatar ƙasa gaba da kowace buƙata ta kowane ne.
Sannan za ku ji cewa masu fafutukar yaƙi da cin hanci da rashawa a Ghana sun fara tsokaci kan rahoton ƙungiyar Transparency International kan cin hanci da rashawa na CPI na 2024 da ya nuna ƙasar ta samu koma baya.
Kuma shakka babu, cikin government institutions da waɗanda aka ba su amanan public purse, wato su doki su duba al'amuran garin su bari tattalin arzikin ya dawwama, sun fail brutally.
Sai kuma shirin zamantakewa da Zainab Babaji ke gabatarwa, inda a wannan makon shirin ya tattauna da masu aikin wanzar da zaman lafiya. Amma kafin nan sai a gyara zama a sha labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Sakataren janar ɗan ƙungiyar ƙasashen Larabawa Ahmed Aboul Gheit ya yi watsi da duk wani ƙuduri na tada Falasɗinawa daga zirin Gaza. A yau Laraba, yana mai cewa ba za ta sabu ba a sauyawa Falasɗinawan matsugunni. Aboul Gheit ya faɗa a taron kolin gwamnatocin ƙasashen duniya cewa ƙudurin shugaban Amurka Donald Trump na kwashe Falasɗinawa kusan miliyan 2 daga yankin Gaza da yaƙi ya ɗaiɗaita zai jefa yankin cikin yanayin rikice-rikice wanda zai yi mummunan tasiri ga zaman lafiya da kwanciyar hankalin yankin. Ba matakin da ƙasashen Larabawa za su amince da shi ba ne bayan da suka kwashe shekaru 100 suna watsi da shi, a cewar Aboul Gheit. Sarki Abdallah na biyu na Jordan ya ce bayan tattaunawarsa da Trump a jiya Talata, ya nanata matsayar ƙasarsa akan ƙin amincewa da tada Falasɗinawa daga Gaza da yankin yamma da kogin Jordan. A yau Laraba jami'an Ukraine sun faɗi cewa sojojin Rasha sun kaddamar da hare-hare a cikin dare da suka hada da makamai masu linzami da jiragen sama marasa matuƙi fiye da 120, inda suka yi sanadin kisan aƙalla mutum ɗaya a Kiev. Magajin garin Kiev Vitali Klitschko ya faɗa ta kafar Telegram cewa wasu mutane uku kuma sun jakata sakamakon hare-haren. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta Kiev ta bayar da rahoton tashin gobara da lalacewar wasu gine-gine a gundumomi huɗu na birnin. Sojojin Ukraine sun ce makaman masu linzami sun kuma auna birnin Kryvyi da ke yankin Dnipro. Gwamnan yankin Serhiy Lysak ya faɗa ta kafar Telegram cewa hare-haren na Rasha sun lalata wata makaranta da wani otal da ginin gwamnati da kuma wasu rukunan gidaje guda uku. To, kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To madalla, kafin ku ji karashen labaran za mu buɗe taskar rahotanninmu. Watanni 18 bayan juyin mulkin da soja suka yi a jamhuriyar Nijar, shugaban gwamnatin mulkin sojan ƙasar Janar Abdulrahman Tchiani ya kira babban taro na ƙasa domin tattaunawa kan matsaloli da ke addabar ƙasar a wani yunkuri na share fagen mayar ita kan tafarkin dimokuraɗiyya. Wakilin Muryar Amurka Sule Mumuni Barma ya aiko mana da ƙarin bayani daga Yamai.
Wakilai kusan 700 na ƙungiyoyin rukunonin al'ummar Nijar daga sassan ƙasa ne za su halarci wannan babban taro da ake kira Assises Nationales, wanda za a fara a ranar Asabar 15 ga watan Fabrairun 2025 a birnin Yamai, a bisa gayyatar shugaban gwamnatin mulkin soja Janar Abdurrahman Tchiani. Taron, wanda ke da manufar tattara shawarwarin 'yan Nijar, abu ne da galibin 'yan ƙasar suka jima suna jiran zuwansa. Shugaban ƙungiyar FCR Sule Umaru na farin ciki da zuwan wannan lokaci da ya ce alama ce ta nuna fara cika alkawalin da sojojin CNSP suka ɗauka a baya.
Ka san dama shugaban kasa da kanshi bayan juyin mulki shi da kanshi ya yi alkawalin cewa da ya ɗauki ragama iko ne ko da ta jima wato shekara 3, shi da kanshi ya ba kanshi lamanin shekara 3.
Wanda yake cewa da ga wannan lokaci da mai da iko na ga horar hula. To yau ɗaukar wannan mataki na kafa wannan kwamiti yana cikin abu ɗaya wanda ke kusatar da shi ga wato wannan alkawari da ya yi wa al'umma, don haka muna marhaba.
Shi ma shugaban gamayyar ƙungiyoyin Réseau Espérance Bashar Muhammad na da irin wannan ra'ayi. Ko da yake wasu 'yan ƙasa na nuna rashin gamsuwa da yadda aka tsara zaman, musamman wajen tantance wasu mahalartan, in ji shi.
Allah ya sa dai a mai da duka manuhohi na ƙasa wanda za a gyara al'umma baki ɗaya. Saboda akwai ƙorafe-ƙorafe na yadda aka tattara jama'a wadda za su tattaunawa, kuma da shi kan shi lokacin da aka ba su na tattauna. Wasu suna ganin kawai taro ne za a yi wanda za su rattaba hannu bisa kan abin da aka tsara tun da daɗewa. Shi kau taro ai kowane iri ne, dama sai an shirya shi sannan a yi shi.
Wani basaraken gargajiya kuma gogaggen ɗan boko ne Janar Tchiani ya naɗa domin jan akalar taron da gudunmuwar 'yan fafutuka na farar hula, malaman addinai, masanan doka da suka hada da lauyoyi, alkalai, tsaffin shugabannin ƙasa da ministoci da ƙungiyoyin mata da ƙwararru a fannoni daban-daban, waɗanda za su tsara wani kundi mai kunshe da daftarin matakan da suka wajaba a ɗauka don fitar da ƙasa daga ƙangi. Abdulkadir na Hantsi na makarantar demokuraɗiyya na yi wa zaman kyakkyawan zato.
Mutane su zo su tattauna bisa kan wace hanya ya kamata a bi domin a dawo hanyar demokrasiya, kuma a ƙayatar da dokoki waɗanda za su sa ƙasarmu ta kasance biskan hanyar ci gaba ba tare da an samu targaɗa biskan ta. Demokrasiya abu ne wanda yake da kyawu.
Fatan 'yan ƙasa ya kusan zo ɗaya a game da shawarwarin da taron na Assise National zai tsayar, amma kuma tare da gargaɗin kaucewa kurakuran da ka iya jefa ƙasa da jama'arta cikin yanayin gidan jiya noman Goje.
Ya kamata a mutunta 'yan ƙasar Nijar, a masa adalci, kuma a yi abu a tsakani da Allah, kuma a maida buƙatar ƙasa gaba da kowace buƙata ta kowane ne.
Kuma muna fata su ma su ɗauki kama misalin cikin doka da ƙasar Mali da sun kasa, sun kace daga wanga lokaci an haramtar da kudeta, kuma ba za a taɓa yahe ma wanda ya yi kudeta ba.
Za mu dakata mu ga ina an kasa a gaba domin mu san alkira insha Allah.
A yanzu haka ana jiran isowar tawagogin jihohi da na gundumomi a albarkacin wannan taro da ake sa ran kammalawa a ranar 19 ga watan nan na Fabrairun 2025. Yayin da makomar hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum da matarsa Hadiza ke zama abin damuwa. Inda a yammacin Litinin 10 ga wata Majalisar Ɗinkin Duniya ta ayyana ci gaba da tsare su ba tare da tuhuma ko yi musu shari'a ba a matsayin wani abin da ya saba wa dokokin ƙasa da ƙasa, lamarin da ya ƙara wa lauyoyinsu ƙwarin gwiwar nanata kiran a sake su. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
A gaida Sulamu Barma da wannan rahoton. Har yanzu dai kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka, yanzu kuma ga ƙarshen labaran duniyar.
Ƙasashe 27 na ƙungiyar Tarayyar Turai ta EU da Canada a jiya Talata ba tare da ɓata lokaci ba suka yi alkawarin yin adawa da matakin shugaban Amurka Donald Trump na sanya harajin kashi 25 cikin 100 akan karahuna da dalma da ake shigowa da su Amurka. Trump ya ce a ranar 12 ga watan Maris ne harajin akan karahuna zai fara aiki. Da suke mai da martani, jami'an EU sun ce za su iya sanya haraji akan kayayyakin Amurka kamar barasar bourbon, kayan jeans, babura, peanut butter da galibinsu a jihohin 'yan Republican ake sarrafa su, wato jihohin da suka goya wa Trump baya a zaɓen da ya yi nasara. Matakin Trump na sanya harajin akan karahuna da dalma ya ɗauke shi ne da nufin bunƙasa yanayin tattalin arzikin masana'antun Amurka da ke sarrafa su. A cikin wata sanarwa, shugabar ƙungiyar EU Ursula von der Leyen ta ce ƙungiyar za ta kare muradanta na tattalin arziki, ta ƙara da cewa kuɗin fito haraji ne wanda ke shafar kasuwanci, sannan su ma masu sayan kayayyakin yana shafar su sosai.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, bari mu kuma sake komawa taskar rahotanninmu. Alƙalman ƙasashe mafiya cin hanci da rashawa a duniya na CPI Ya nuna yadda Ghana ta fuskanci koma baya a sahun ƙasashe 180 mafiya cin hanci da rashawa a duniya, bayan da ƙasar ta yammacin Afirka ta samu maki 42 a shekarar 2024. Wakilin Hamza Adam daga Kumasi na ɗauke da ƙarin bayani cikin wannan rahoton da ya aiko mana.
Wannan sabon matsayi yana kunshe ne a cikin sanarwar manema labarai da ƙungiyar Ghana Integrity Initiative, wato reshen cikin gida kenan na Transparency International, ta fitar Talata, yadda take cewa wannan sabon maki idan aka kwatanta da shekarar 2023 na nuni da koma baya sosai a ƙoƙarin yaki da cin hanci da rashawa a ƙasar ta Ghana. Hakan kuma ya sanya Ghana a matsayi na 80 a cikin ƙasashe 180 a matsayi na gaba. Wannan ya nuna raguwar maki 44 da Ghana ta samu a shekarar 2023, wanda ke nuna koma baya a ƙoƙarin yaki da cin hanci da rashawa a ƙasar, in ji rahoton. Rahoton ya kuma kara da cewa duk da aiwatar da wasu tsare-tsare na siyasa da gyare-gyaren hukumomi, ƙasar na ci gaba da fuskantar manyan ƙalubale wajen magance cin hanci da rashawa yadda ya kamata. Ƙasar na yin hasaran kusan dalan Amurka biliyan 3 a duk shekara saboda cin hanci da rashawa, a cewar Ghana Integrity Initiative, wato cibiyar da ke yaki da cin hanci da rashawa a ƙasar. Armiyawu Usama, mai fafatukan yaki da cin hanci da rashawa a Ghana, ya nuna damuwa matuka kan wannan rahoton da aka fitar a baya-bayan nan.
In an jarraba mutum akan hanyar exams ko ya yi wani aiki ne ana da ga kokarinsa, in an baka 42% ba abu ne da za ka yi murna ba, bi ma'ana ka fail. Yaki against corruption, yaki against sate-sate, yaki against cacan bata kuɗin gwamnati, the fight against wannan corruption nan ko wannan activity ya je kasa. Kuma shakka babu cikin government institutions da waɗanda aka ba su amanan public purse, wato su doki su duba al'amuran garin su bari tattalin arzikin ya dawwama, sun fail brutally.
To sai dai a wani ɓangare na neman shawo kan matsalar cin hanci da rashawa, shugaban ƙasar John Dramani Mahama ya kafa wata kwamiti na musamman mai suna Oral Committee, wanda ya buƙaci da ta tattaro duk bayanai game da barnata dukiya na ƙasa. To a jiya Litini ya karɓi rahoton daga kwamitin da ke nuna jerin ƙararraki da aka gabatar na cin hanci da rashawa a ƙasar cikin wasu 'yan kwanaki kadan, abin da ma suka zarta 2,000. John Mahama ya ce,
As we receive this report, let me assure the Ghanaian people.
"Kamar yadda muka gani a cikin wannan rahoto, za mu yi aiki tukuru domin ganin mun ƙara dukiyan ƙasar ta hanyar kwato su daga waɗanda sun ka ɗauka ba bisa ka'ida ba." To sai dai ba wannan gwamnati kaɗai ne ta ɗau mataki kan cin hanci da rashawa ba. Ita tsohuwar gwamnati ta jam'iyyar NPP ma sai da ta kafa ofis na jami'i da zai ringa gurfanar da masu aiwatar da almubazzaranci da dukiyan ƙasa, wato OSP a taƙaice. Amma ko har ila yau matsalar bata ragu ba, sai karuwa take yi. Shin ina mafita? Malam Armiyawu ya ce.
Lokaci ya kai kowa da kowa, da individuals, da organizations, da media groups, da media houses, even waɗanda ke cikin gwamnati, bakin mu yayi guda against corruption.
Na daga cikin dalilan da ya sanya al'umma kada wa jam'iyyar NDC kuri'a a zaɓen shekarar 2024 shine matsalar cin hanci da rashawa. Na dai ji ta bakin al'umman ƙasar koya suka ji da wannan batu.
Muhammad Awal. Before a yi election mami yana cikin damuwan Ghanaians kaman corruption ya ma kasan yawa. Gaskiya in ka duba situation kasa kuma ce kaman still batun corruption mu ne ba wuya mun je mu nemi rance, frankly speaking, bai make sense.
Sunana Shu'aib Saidi. Gaskiya muna samun damuwa da muke ganin shugabanninmu da an ba su dama irin sidan wani wurin an sa shi duba wurin aiki kaza, irin bannan da suke muna cikin kasa, gaskiya muka tuna yana damun mu.
Alkaluman ƙasashe mafiya cin hanci da rashawa a duniya na CPI na duba yanayin cin hanci da rashawa ne a ƙasashe 180 daga maki 0 zuwa 100 ta yadda ake jera su mataki-mataki bisa yawan cin hanci ko rashawa da al'umman ƙasar ke gani. Hamza Adam, Muryar Amurka, daga Kumasi, Ghana.
A gaida Hamza Adam da wannan rahoton. Yanzu agogo a nan Washington DC na cewa ƙarfe 10 na safe da minti 14. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Sauraro, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa a shirin zamantakewa. Shirin da ke nemo hanyoyin inganta zamantakewa tsakanin al'umma da ke da bambancin addini, kabila, jinsi, siyasa da sauransu domin samun zaman lafiya da ci gaban ƙasa. Sunana Zainab Babaji, ni ce ke jan ragamar shirin.
Zamantakewar mu.
A yau shirin zamantakewa ya tattauna ne da masu aikin wanzar da zaman lafiya.
Manoma, ku zo mu tattauna, makiyaya, ku zo mu tattauna.
Rashin fahimta tsakanin al'umma ta fuskoki daban-daban da suka hada da bambancin addini ko fafutukar neman arziki da bambancin kabila ko siyasa na daga cikin ƙalubalen da ya janyo rarrabuwar kawunan al'umma da a shekarun baya ke zama tare.
Ƙungiyoyi masu zaman kansu na iya ƙoƙari wajen aiwatar da tsare-tsare da suke da yaƙinin suna taimakawa wajen fahimtar matsalolin da samun hanyoyin warware su. Malam Musa Eltani Muhammad, manajan tsare-tsare na ƙungiyar samar da ci gaba a Afirka ta Yamma, wato Development Initiative of West Africa DIWA, ya ce rashin yadda da juna saboda jita-jita da ƙarairayi sun ƙara rincaɓe zamantakewar al'umma, don haka suka fidda wani shiri na musamman don horar da masu ruwa da tsaki hanyoyin sasantawa.
Abin da muka fahimta yake kawo saɓani shine a yanzu nan tuhume-tuhume sun yawa, rashin yadda ya yi kamari, yadda da aka samu da juna ya koma baya. Sa'annan kuma banda haka, mahanga na addini guda biyu, da Krista da Musulmai, an mai da shi baya, domin abin da muka fahimta, ba addinin da ya ba mabiyansa dama su yi rashin zaman lafiya. To neman duniya ya zo ya sha gaban addini da ƙa'idodin addini. Shi yasa yanzu muke son shugabannin addinin nan su sake tashi tsaye. In suka tashi tsaye, mu mu goya musu baya, su cika garuruwansu da bayanai cewa addini fa, duk wanda ya yi wayannan taza zaune tsaye da sunan addini, ba addini ba.
A cikin 'yan kwanakin nan mun ga yadda siyasa ke tasiri a cikin addini, yadda shugabannin addinan wa'yansu sun kauce ma faɗin abin da ya dace ko kuma yake cikin wa'yannan littattafai. Akwai faɗakarwa da za ku yi musu domin su koma kan turba na ita addinin nan domin a samu wannan zaman lafiya?
Sosai. A bincikenmu, kowane shugaban addini, ko ranar Juma'a ko ranar Lahadi, idan ya zo yana bayani, da ƙyar ne ba za a samu ɗan siyasa babba da ya zo domin ya zo bauta ba. To a wannan matakinmu shine akwai irin hikimomi a kwasa-kwasanmu wanda da sun faɗe shi ko kuma da sun yi amfani da shi, ɗan siyasa zai faɗako. Domin mu muna da tsari na ba kiran suna ko kuma a kunyatar da mutumi ba, a'a, halayya da ɗabi'a muke son a ci gaba da wa'azi a kansu domin su gyaru. To musamman abubuwan da muke kiran alamomi ko kuma agents na raba kai, su ne dividers. Siyasa na ciki, 'yan siyasa na ciki, arziki na ciki, masu arziki na ciki. To waɗannan abubuwan ne za mu tattauro yaya ake bin su da mai arziki ko ɗan siyasa zai gamsu da bayanin, ba wai zai fusata da bayanin ba. To shine muke kiran skills, wato hikimomi na wanzan da lafiya, wanda mutum da shi kake magana amma yana jin daɗi, sai ka ga yana son ya gyara.
Wani kira za ka yi ma al'umma, tun da dai idan rikicin nan ya taso su suke wahala, kuma ya kamata a ce zaman lafiyan nan ya fara daga karan kansu ne kafin ma wani ya zo ya wanzar musu da wannan zaman lafiya? Wani kira za ka ma al'umma gaba ɗaya?
Kira na ɗaya shine mutane su yi karatun tanatsu kuma su samu wankin zuciya. Abinda mu a Diwa muka fahimta, idan kana ganin ka san daidai, to godewa Allah za ka yi, ka ji tausayin wanda kake ganin bai san daidai ba. To ya zama nauyi a gare ka ka kawo mai gyara.
In mun yadda za mu sasanta, sai mun yadda za mu daidaita.
Dr. Sumayya Abubakar Muhammad, shugaban ƙungiyar Muryar Fulani Peace Initiative Network da ke faɗakar da al'ummar Fulani nemo hanyoyin zaman lafiya, ta ce matsalar ɗumamar yanayi da neman hanyoyin bunƙasa tattalin arziki da yawaitan jama'a na daga cikin matsalolin da al'ummar Fulani ke fuskanta.
Da su kansu al'ummar Fulanin akwai ayyuka da dama a kansu da ba su yi ba. Na farko shine su sani cewa yanzu na karni na 21 ne, ba karni na 17, 18 ko 19 ba. Wanda yanzu akwai abin da ake ce ma identity. Wanda dama su ba mutane ne masu son zama waje ɗaya ba saboda yawo. To idan kana yawo ka je kan ka zago, baka da national identity, baka da where to claim, yana ɗaya daga cikin matsalolin da suke fama da shi. Dole a mahukunta daga cikinsu su zo su zauna domin a tattauna wannan, ya za a magance wannan matsala. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, sun bari a mayar da Emphasis da suke badawa wajen kiwo ya ɗauke musu zarafi da dama da za su mayar da hankali wajen karatu, wanda da kuma da karatun aka san su. Wannan ya daɗa ta'azzara rikicin da ake rikice-rikice da ake fama da shi, wanda kuma still mahukunta daga cikin al'ummar Fulanin ya kamata dole a ce an samu zama na musamman domin a wanzar. Kamar ɗaya daga cikin abu da muke a ƙungiyar mu shine muna zuwa rigage sai mu buɗe musu makarantu wanda ya dace da yanayinsu da kuma tsarinsu, domin mu samu ta hanyar nan gudunmuwar da muke bayar domin ilmantar da su, a samu reduction in violent conflict, especially a nan jihar ta Plateau. Kamar muna da makarantu biyar a tsakankanin local government guda huɗu, muna da yara sama da 1,000 wanda suke cin gajiyar wannan tallafi. To idan aka ce akwai irin waɗannan gurare a gurare daban-daban, a da matsalolinmu su mun magance su. Sai kuma ɗaya daga cikin su ma matsalar da su kansu Fulani ke fama da shi, wanda su ya kamata.